Dan kai cajin wayar ka yau, sai kai shekara 50 ba ƙara caji ba. Domin ƙasar China sun ƙirƙiro sabon batirin zai ɗauki shekara 50 idan aka yi masa caji, caji bai ƙare ba. Kuma kamar yadda kuke gani, wannan batirin bai kai girman tsabar kwandala ba, ko in ce ficika, ɗan ƙarami ne. Mu shiga cikin wannan labarin, shi dai wannan kamfani da ƙirƙiro wannan batirin sunansa Betavolt, kamar yadda kuke gani a sama. Kuma kamfanin ƙasar China ne, kuma a halin yanzu kamar da kuke sun ce sun riga da sun gama haɗa wannan batirin. Wanda idan an gama wannan batirin, za a iya saka shi a wayoyi ne, a laptops ne, a sauran abubuwan da ake amfani da su ne da kullum. Sun kira wannan batirin da suna World's First Miniaturized Atomic Energy System. An yi amfanin isotopes na nuclear har guda 63 wajen haɗa wannan batir. Kamar ce gani, wannan shine da batirin yake can sama, murfin shi ne, sai kuma kasa aka jejjera su falan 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 har suka zama ɗan ƙarami, bai kai size ɗin coin ba. Suka ƙara cewa wannan jeri-jerin da suka yi sun tabbatar da cewa babu hatsari a cikin, ba zai kama da wuta ba, sannan ba zai yi bindiga ba. Kuma suka ce sanyin minus 60 degree ba zai hana wannan batiri aiki ba, haka zafin 120 degrees ba zai hana shi aiki ba. In yanke muku dogon labari ya koma gaje, nan da 2025 wannan batiri zai shigo kasuwa. Suka ƙara cewa waɗannan batira za a iya tara su a waje ɗaya su ba da wutar lantarki. Za a iya sa su a wannan kamarorin masu tashi, wato drones. To menene matsalolin wannan batiri? Babban matsala ta farko da wannan batirin zai fara bayarwa shine fa mutane da yawa za su rasa aikin. Duk wani kamfani da ke haɗa batira, to fa yanzu fa aiki zai tafi ya bashi. Sannan bugu da ƙari, wasu masana ilimin abin ma sun ce wannan batirin fa ba zai arha ba, zai yi tsada. Sannan kuma bugu da ƙari, masu cajin unguwanni su ma za su iya rasa aikin yin su. Shin me ra'ayinku dangane da wannan batiri? Allah ya sa mu dace.